Yarima Muhammad Ibn Salman na ƙasar Saudiya ya yi wata ganawa ta musamman da shugaban ƙasar Argentina Mauricio Macri. Ba dai san takamaimai abin da ganawar tasu ta ƙunsa ba, ba za ta rasa nasaba da irin tasirin da Yarima ke da shi wajen tabbatar da zaman lafiya a sassa daban-daban na duniya ba. Ko a jiya Juma'a Yarima ya yi wata ganawa ta musamman da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, inda aka rawaito shi yana cewa ganawar ta yi armashi daga dukkan ɓangarori. Paris na dab da ƙwace lambar girmamawa ta ƙasa da ta bawa shugaban ƙasar Myanmar Suu Kyi akan abin da ta kira halin ko in kula da shugabar ke nunawa wajen kisan kiyashin da ake wa musulmin Rohingya. Ƙasar Canada da ya tuni ta ƙwace irin wannan matsayi da ta baiwa shugabar ta Rohingya. A watan Maris da ya gabata ne wata cibiyar gidan tarihi ta janye irin wannan kyautar girmamawa kan kare haƙƙin bil'adama da ta baiwa su a shekarar 2012. Kafin nan sai da wata makarantar jami'ar Oxford da ke Birtaniya ta goge zanen shugaban Myanmar a bangonta. 'Yan sanda a birnin Paris da ke ƙasar Faransa sun yi arangama da dafifin masu zanga-zangar nuna damuwa bisa tsadar albarkatun man fetur. Wannan zanga-zanga ta samo asali ne tun sati 3 da suka gabata. A yanzu ta rikiɗe inda ta zama nuna bijirewa ga tsadar rayuwa a ƙasar ta Faransa. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ci nasarar kashe 'yan bindiga daɗi guda 104 a wani samame da ta kai maɓoyarsu a garin Mahanga a ƙaramar hukumar Birnin Magaji da ke jihar Zamfara, Najeriya. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ta jihar Zamfara, Mr. Jimoh Moshood, ya ƙara da cewa kusan sansanoni 'yan bindiga daɗi guda 50 da 'yan sandan suka tarwatsa suka kuma damƙe mutane sama da 85 a cikin 'yan bindigar. Ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Turai wato EU da kuma ƙungiyar haɗin kan yammacin Afirka ECOWAS sun jinjina wa gwamnatin Najeriya akan ƙoƙarinta na yaƙi da ta'addanci. Ƙungiyoyin sun bayyana haka ne a cikin bayanan taron da suka gudanar na shekara-shekara karo na 22 da suka gabatar a jiya Juma'a a garin Abuja. Masana akan ƙungiyoyin 'yan ta'adda daban-daban daga sassan duniya ne suka gargaɗi hukumomin Najeriya dangane da jan ƙafa wajen ayyana ƙungiyar 'yan Shi'a ta harkar Musulunci ko kuma IMN a Turanci, wacce Malam Ibrahim Zakzaky ya kafa kuma yake jagoranta a cikin jerin ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Masana sun yi wannan gargaɗi ne a wajen wani taron bita da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama mai suna Save Humanity Advocacy Center a Turance ta shirya a Abuja. Masanan sun bayyana ayyukan ƙungiyar a matsayin ƙungiyar da ta cika dukkan wasu sharuɗɗan ayyukan ta'addanci, wanda suka haɗa da ƙin yarda da hukumar ƙasa, yin sako-sako da wannan ƙungiya da bata yarda da hukumar ƙasa ba, wasan makaho ne a bakin rijiya, in ji Mr. Don Patton, babban baƙo mai jawabi a gurin taron.